Buɗe hanyoyi.
To ni abin da nake so, ni ba zan tsine ma ba, amma ba ni ba kai. Ke kuma ɗanki ne, tunda idan na faɗi gaskiya za a ji haushi na ko? Ai ta haskar da za ka kama ko? To ni ba zan tsine mar ba, amma ki je ga ɗanki nan. Ke kuma Allah ya miki albarka, Allah ya baki miji na gari.
Kai haƙuri yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan ubanka ka wuce a lahiran ma ya mata ransa fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna Nuruddin! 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 Ya! Nuruddin! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Kowa ya ansasa to dole ya isa. Wahala ta ninkisa.
Malam, na kawo maka ruwa tun ɗazun baka sha ba, lafiya? Rayuwar yanzu fa ɗan haƙuri ne, malam.
Wannan musifa.
Kai, inna lillahi. Malam, na kawo ruwan baka sha ba. Malam, kana so ka ɗaura wa kanka damuwa. Shi fa wannan rayuwan haƙuri ake yi, komai ɗan haƙuri ne. Faɗa baya yiwuwa, nasiha shine abin da yake amfani. Yanzu faɗa da hayagagan da za ka yi, malam, ba shi fa zai sa kar ya je ya aikata abin da yake so ba.
Ramatu, ai kowa so yake ɗansa ya zama mutum na gari.
Wai tsaya ma malam, da ka je can me ya faru?
Ai da na je can na same shi, ta nan nake shiga ta nan nake kullewa neman kaca-kaca. Wai daga ƙarshe wai yaron nan, wai na ce to tun da ka ƙi faɗan uwarka, ka ƙi faɗar ni in na ba zan tsine ma ko ne ma baki ba, amma ka je ga ka ga 'yan fim nan. Kawai ya sama yaron nan sai je ne yaron ku da ƙasa.
Inna lillahi.
Wai yanzu yana can anemar fifita ko ma ko ya suma ne ko menene?
Amma dai yana ba abin da ya same shi, yana da ran.
Ya daɗe bai nan naɗe ba, Allah ya sa ya zama kaman alkaki dan ubansa. Me fim fa ake ce miki Ramatu, wai ke kina da hankali kuwa? Ko dan ke ma yarinya ce yar uwarsu, kin san fim ɗin kuwa?
Malam, na ji ni yarinya ce, amma ko da nake da yarinya ba zan yi abin da kai ba.
To biya mu yadda zan yi.
Malam, ba biya ma zan yi ba, amma maganan gaskiya abin da kai bai dace ba, zaunar da shi ya kamata ka yi, ka fahimtar da shi, ka mishi nasiha.
Ramatu, ɗan yanzu in ka gaya masa ta tallami yaƙi samar dantse dan da a kusa da ni ma yake make shi zan yi. Kar ya gana har yanzu fa da ƙwari na, har yanzu da ƙarfi na, kuma ba nan naɗewa a yi mar fifita ba, ko ƙarin ruwa za a yi mar ba zan ji tausayinsa ba, tunda dai ni yadda ba na so mutanen duniya ba sa so, ni ma ba na son wannan harka.
To yanzu dai malam magana ya wuce, dan Allah ka yi haƙuri. Ka san ban san abin da zai ɗaga maka hankali, ni ma yanzu zaka ga hankali na ya tashi.
Gaskiya ne.
Ka daure ka sha ruwan nan.
Ba komai, abin da nake so da kira mutu, shi harkar duniya da kike gani, dole ne mu iyaye tarbiyya 100 80 tana hannunku iyaye mata, 20 ce tamu. Da na sa rigata na fita, abin da yake a gidan nan ke ce da shi, duk wanda ya zo nan ke zai tarar. Saboda haka inda yaro ne da ke ma yaron nan ke ce tarbiyyarsa, ke ce wankinsa, ke ce komai nasa. Amma a ce yaro ya ce mana wai shi ya haife mu ma kenan, shi ya haife mu ma kenan, Ramatu.
Ka yi haƙuri, ina ta baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri.
Na haƙura, ba komai.
Abinci kuma na cinye.
Kin cinye abincin? To ruwan ma haɗa ki shanye.
Yana nan, bari in ɗauko maka.
To ko kefa? Ai da kin sani na daɗa shiga 10 kenan. Na zama ma ni ne ma sai ka ce wani waigin mota ta yau gangara a sa ni ko? Ce yara wai lokaci yayi sai ka ce yayan agwagi. Yara sai dai su su wuce ubansu ya bi su ko kuma uwarsu ta bi su. Wannan zamani wannan iri ne.
Sannu yaya.
A'a. Nuruddin, baka ji kanwarka tana maka sannu ba?
Kuma me zai sa in amsa mata bayan duk halin da nake ciki yanzu ita ce sila?
Kamar yaya? Yanzu yar uwar taka kake gaya ma wannan magana? Duk taimakon da ta maka? Yanzu kana nufin fim ɗin nan ya fi yar uwarka muhimmanci a cikin zuciyarka?
Ni fa Umma ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi.
To ya kake nufi? Duk irin yanzu ƙoƙarin da yarinyar nan ta yi maka, da haka zaka saka mata?
In ba za a rasa sabo ba.
Eh?
Kyautar gidauniya ba ta sanya wani ya samu sauƙi ba.
To gashi nan ka sa ta ji haushi ta tashi.
Ai kwanda da haka Umma. Umma, da Allah in tambaye ki mana. Me yasa aka tsani yan fim? Me yasa kuma ake zagin masu yin fim?
Amma ka san an ce 'yan fim mutanen banza ne ko ba su da tarbiyya. Saboda suna lalata tarbiyyar 'ya'yanmu.
Umma, sai na ga fim fa sana'a ce.
Kuma gyara ake yi a ciki, ba wai lalata tarbiyya ake yi ba. Dan fim yana da farin jini, kuma fim yana da kwarjini. Wasu malamai sun faɗa cewa fim ba haramun ba ne, Umma. Umma, wai meye laifin fim da kuma 'yan fim da ake tsanar su haka?
Kuma yanzu ba gashi nan ba, kai ma kana nema ka bijire mana akan fim ɗin nan, akan wannan harkar.
Kuma ba zan bijire muku ba, saboda ku fa iyayena ne. Ba zan so haka ya faru da ni ba. Kuma Umma, idan kika kula, kowace sana'a akwai nagari kuma akwai lalatacce a cikinta. Kuma ba duka aka taru aka zama lalatattu ba.
Burina bai cika sai da gwajin hikayoyi. Ikon Rabbi ne shi zai buɗe hanyoyi.
Haka ne. Kowane sana'a akwai mutanen nagari, akwai kuma mutanen banza. Amma kuma ai na 'yan fim ya fi.
Ki yi haƙuri Umma, kada ki ce ina faɗa kina faɗa. Kawai da ina so in fahimtar da ke ne. Amma ba wai sun fi yawa ba ne a cikinsu. Kawai dai da yake su ɗin sanannu ne, shi yasa kawai za ki ga haka. Kuma wasu da dama ba halinsu ba ne, kawai maƙiya ne da masu cece kuce a kai. Yauwa Umma, idan baki manta ba, bari in tuna miki, lokacin da muna kallon fim ɗin Izzar So, mun ɗauka addu'o'i da dama a cikin wannan fim ɗin, wayanda da ba mu san su ba, sai a cikin wannan fim ɗin na Izzar So. Har yanzu muna kan amfana da waɗannan addu'o'in. Shin sai a ce wannan shi lalata tarbiyya ne? Wa yake neman sa? Ok, ce ne da shi ga nan zuwa.
Ka ce da shi yana zuwa.
Kuma ina zuwa, zan dawo.
To.
Ikon Rabbi ne shi zai buɗe hanyoyi. Soyayyar rabin jiki to me za ta haddasa? Kowa ya ansasa to dole ya isa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ma Nuruddin.
Jamilu. Ya yau?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Wallahi hanya mun gode Allah.
Masha Allah. Ashe ka shigo?
Wallahi na shigo kuma na ji an ce kana nema na, shi yasa na ce bari in zo.
Wallahi kuwa. Ya mutanen birni?
Wallahi kuwa alhamdulillah.
Ya su mai gida Ali Nuhu da su Anti Khadija?
Wallahi duka Duka suna lafiya ƙalau.
To masha Allah. Jamilu, dama dalilin da yasa na ce ina neman ka shine, wallahi dai maganan nan ce. Iyayena da ƴan uwana wallahi sun ƙi bari in je birni yin harkar nan. Sun nace, sun nace, su ba sa so in yi harkar fim ɗin nan. Saboda haka ni yanzu ban ma san ya zan yi ba. Kuma ka san cewa harkar nan, Jamilu, na riga na sa ta a rayuwata. Ita ce babban burina da nake so in cimma a rayuwa. Amma abin ya ci tura. Na yi, na yi, na yi, na rasa yadda zan yi. Na yi, na yi, na yi, na yi har na rasa yadda zan yi. Jamilu, da ƙarshe dai har na fara shawarwarin gaskiya ni zan gudu. Zan gudu in bar garin nan.
Buri da ya cika wani sa'in ba za a rasa sabo ba. Kyautar gidauniya ba ta sanya wani ya samu sauƙi ba.
Nuruddin, Ba guduwa za ka yi ba.
Ba dan gidan da tsari
Addu'a za ka yi. Ka fawwaƙa wa Allah komai. Duk lokacin da wani abu ya riske ka, ka yi addu'a. Amma maganar guduwar da kake yi, idan ka yi gudu, ina za ka je? Ba tare da izinin iyayenka ba. Inda ma za ka je ɗin, dole sai sun nemi tambaya daga gare ka. Shin iyayenka sun baka dama ko ko haka ka zo? Don haka kawai shawarar zan baka shine addu'a. Kuma a je a sake neman iyaye.
Gaskiya ne Jamilu. Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar naka, kuma shawararka abun dubawa ne. Domin duk abin da za ka yi idan dai ba da yardar iyayenka ba, na san cewa ko ka je ba za ka samu abin da ka je nema ba.
Ƙwarai da gaske.
Na ji daɗin wannan shawarar taka gaskiya. Na kuma gode sosai. Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Amin, amin ya Allah. Ai Nuruddin, tsakanina da kai ba maganar godiya. Ni dai fata na wannan shawarar na baka ka ɗauka kuma ka yi aiki da ita.
Insha Allah ba komai, ba komai.
To ni zan koma.
Ba Allah ya tsare.
Ya yi daidai. A gaida mutanen gida.
Za su ji insha Allah. Na gode sosai.
Subhanallahi, Salamatu, har da kuka kuma? Eh?
Ishiru, ishiru, in dai ba so kike ki sa ni kuka ba. Ba Salamatu.
Amma ba ki ga yadda rana yake yi ba.
To ki yi haƙuri, ya isa haka. So kike ya ce ke raguwa ce? Yanzu in ya ganki kina kuka ai sai ya ce ke raguwa ce. Share hawayenki, ya isa.
Umma, gabaki ɗaya Islamiyya da san su kowa yayan shi yana wasa da shi, amma ban da yayan Nuruddin.
To ya isa. Share hawayenki. To ya haƙuri, ya isa, ya haƙuri. Zan mishi magana. Zan mishi magana, kin ji? To ya isa, haba 'yar autata. Ba na jin daɗi in ga kina kuka.
To ba damuwa Umma, na gode.
Ba komai, ba komai. Ki ɗauke damuwarki. Kar ki sake ki bayyana wani abu wanda zai gane. Yanzu idan ya gane kina masa kina kuka haka nan gaba abin da zai miki ma ai sai ya fi haka. To ya isa, ya isa autata. Ya isa. Hai. Amin wa alaikum salam.
Oh, me ke faruwa haka?
Ba komai.
Au, kuka take yi?
Ba komai.
A'a, ai kuwa na ji komai, kuma kunya kan an ji shi.
Ƙarya kake yi, baka ji abin da muke faɗa ni da 'yata ba.
Umma, na fa ji, tun ɗazu ina raɓa ina jin komai.
A'a, ba gaskiya ba ne ko autata?
To tun da haka ne ba damuwa, akwai wata rana. Umma, to ni dai zan wuce wurin kawu. In je in ba su haƙuri akan abin da ya faru.
To, a da lafiya.
Ƙanwata, ko za ki raka ni? Na kina kallo na kina murmushi.
A'a, ka je ka bar min 'yata ta huta.
To shikenan Umma, sai na dawo.
To, a da lafiya.
Umma, me kika ma yaya ya canza lokaci guda? Abin ya ban mamaki.
Ni ma mamakin da nake yi kenan. Daga fita daga gidan nan na ga ya dawo gaba ɗaya ya canja.
Anya Umma babu wani abu a ƙasa in dai yaya Nuruddin ne?
To, hanya dai. To, ko ma menene in ya dawo ai ma ji.
Soyayyar rabin jiki to me za ta haddasa? Kowa ya ansasa to dole ya isa. Wahala ta ninkisa, ƙauna ta farfasa.
Assalamu alaikum.
Ta nisa, zafinta ya
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne ne?
Kawu ne.
Irin wannan sallama fa. Au.
Kawu Nuruddin.
Eh, ai na ganka. To me ya kawo ka gidana? Menene ya kawo ka nan? Na faɗi abin da nake so, wanda nake so baka so. Abin da kake so sai mu bi ka. Tunda kai ne ubanmu yanzu. To amma kai yanzu abin da muke so ba shi kake so ba. Saboda haka abin da nake so da kai yanzu, ka tattara ka fice min daga gidana. Shine rufin asirin da bazan da ke ka ba yanzu, saboda liman ya zo ya bani wata shawara cewar in zama mai haƙuri. Saboda haka ba abin da ya kasance ni yanzu ganin kama kawai abin da zan ce shine idan masifa ta taho, Allah ya ce ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Burina bai cika sai da gwajin hikayoyi. Ikon Rabbi ne shi zai buɗe hanyoyi. Soyayyar rabin jiki to me za ta haddasa? Kowa ya ansasa to dole ya isa. Wahala ta ninkisa.